Kuma da cewa bawa kar ya gaji da tuba. In zai zunubi so 100 a rana, to ya nemi gafaran Allah tabaraka ta'ala so 100. Kar ya gajiya, ya ta neman gafara. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya koro shedan daga aljanna, ya koro shi duniya, sai shaidan saboda tsaurin ido da tsageranci irin na Iblis sai ke ce ma Ubangiji, na rantsi da girmanka da buwayarka da ɗaukakarka, ni kuma ba zan gushe ina ɓatar da su ba muddin akwai wato rai, rayukansu na jikinsu. Ni kuma kullum ba zan gushe ba, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan taɓatar da su. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mayar ma Iblis da martani, ya ce wa izzati wa jalali la'aghfiranna lahum mastaghfaruni. Allah tabaraka ta'ala ce na rantsi da girmata da buwayata, ni ko muddin za su biɗi gafarata, za su ce in yafe musu, Allah tabaraka ta'ala ce zan yafe musu. Saboda ka dan uwana, kar ka ga yawan zunubinka, kar ka ga girman zunubinka. Duk lokacin da ka aikata ba daidai ba, ka nemi gafaran Ubangiji Allah tabaraka ta'ala zai gafarta maka.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.